Matar Mutum, littafi na biyu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa, da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Mutum, littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda sai dai kash, halin Kamal da Hamid ya bambanta, saboda shi Kamal ma abocin son mata ne, shi kuma Hamid ba ruwansa da kowace mace, aikinsa kawai yake. Yanzu an ba su hutu sun zo arewa. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin muka dakata, na ce to mu dawo cikin labari. Hamid gida ya nufa, yana zuwa ya samu su Daddy da Mom zaune a falo suna hira, ya gaishe su ya wuce ɗakinsa, bedroom ya wuce ya faɗa kan gado yana tunani. Wata zuciya ta ce masa tunda ya san gidansu yarinyar ya je kawai. Haka ya fito ya hau motarsa sai gidansu Muhabbat. Muhabbat yau ta dawo, inna sai masifa take mata, wai yau ta dawo bata sayar da tallar ba. Ta ce wallahi inna yau garin ba kasuwa, na yawo har na gaji. Ba kasuwar ubanki, munafuka. Inna ta biyo Muhabbat da gudu, a shamin na tsaye a soro yana jin su. Muhabbat na gudu ta yi tuntuɓe za ta faɗi, sai ta faɗi jikin Hamid. Jinta kawai ta yi cikin ƙirjin mutum. A hankali Hamid ya ɗago kanta yana mata wani irin kallo. To jama'a, wani kallo Hamid ke ma Muhabbat? Kallon so ne ko kuma na me? To, sunan labarin dai Matar Mutum, wanda Fatima Isa wato Mrs. Omar ta rubuta. Hamid wani irin kallo na tausayi ya bita da shi, har cikin zuciyar shi yake tausaya mata. Can a cikin zuciyar shi yake cewa ashe matan nan ƙarya take faɗa man, dama tana cutar da yarinyar mutane, gaskiya wasu mutane ba sa tsoron Allah. Yana cikin wannan tunani ne ya ji inna tana magana tana cewa to baƙin munafuki, yau ma ka biyo ta ko? To wallahi baka isa ba, sai na shiga duk inda zan shiga don ganin na raba ku. Ni za ka tauna wa asiri? Hamid bai gane abin da take nufi ba. A hankali kalle ta ce, "Mama, I did not understand what you are saying. Please just tell me ta yadda zan fahimta." Dariya inna ta kwashe da shi ta ce, "To baƙin munafuki. Me ka ce? Turwa uwar turiri. Ta ture uwata, sannu bature. Ni za ku gwada wa turanci? Mu da lokacinmu ake koya mana? Dimi-dimi. Ikamin, I don't worry daidai dai." Murmushi Hamid ya yi a zuciyarsa ya ce, "To, ni dai mama wallahi ban san me ne ba, amma yi haƙuri." Munafuki, ka ce baka sani ba mana, amma tun da ka biyo ta ku sake shashancin ko? Ido Hamid ya zaro ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama wallahi ni ba fasiki bane, na shiga uku." Inna ta yi murmushin takaici ta ce, Yaro yaro ne." Za ta ja Muhabbat, Hamid ya sha gabanta cikin fushi ya ce, "Ma wai ke wace irin mace ce? Ana baki haƙuri ba za ki ba, dan Allah haba baba." "Ba zan yi ba, munafuki, munafuki kawai. To wallahi ina mai ƙara gaya maka ka rabu da ita. Idan ba haka ba duk abin da ya biyo baya kar kai kuka da ni, kai kuka da kanka." Hamid ya yi murmushi ya ce, "Mama, mama kenan, ai ni da Allah na dogara ba da mutum ba. Dan haka kada ma ki damu, Allah na tare da ni." Aikin banza. Inna ta juya kawai ta shige gida tana faɗin, "Ai yarinya za ki zo ki same ni, za ki gane kuranki, shegiya." Hamid ya juyo ga Muhabbat a hankali, gabansa ya ɗago kanta ya fara share mata hawaye idanta ya ce, "It is alright, stop crying, ki haƙuri, duk wani mai haƙuri yana tare da Allah. Ni ban san abin da ke faruwa bai da ke kenan ba. Dama na zo ne in gaya miki duk ranar da Kamar ya ce ku haɗu a wani waje, please kar ki je, kin ji ko?" A hankali Muhabbat ta ɗaga masa kai ta ce alamar to. "Yauwa ƙanwata, ki haƙuri, insha Allah zan dinga zuwa ina duba ki, ki je cikin gida, kin ji ko?" "Eh, na ji, na gode." Hamid ya zaro kuɗi masu yawa ya bata ya ce, "Ga wannan, ki shiga gida." Muhabbat ta ce, "A'a wallahi na gode." Lallashin ta fara ya ce, "Haba, ai ni na baki, idan baki amsa ba ba zan ji daɗi ba." Amsa ta tana faɗin, "To na shikenan, na gode." "Haba, ba komai, but idan kika shiga duk abin da za ta yi miki ki haƙuri please, kin ji?" Cikin muryar kuka ta ce, "To na gode." Hamid ya nufi motar sa ya shiga, ita kuma gida ta shiga. Ashe inna tana laɓe zaure duk tana jin su. Muhabbat tana shiga inna ta ce, "Munafuka, bani kuɗin. Shegiya, kafin na ci ubanki." Da sauri ta bata, inna ta daka mata tsawa tana faɗin, "Daga yau kada na sake ganin ki da wannan munafukin a gidan nan, kina ji na ko?" "Eh inna." "Shegiya, munafukar banza, sai ki je ki zauna." Da sauri Muhabbat ta shiga ta zauna. Hamid har ya isa gida yana tunanin halin da ya bar Muhabbat a ɗakinsa. Ya nufa, dama lokacin sallah yayi, sai ya shiga toilet don yin alwala. Bayan ya gama yin alwalan ne ya zo ya sallah, sannan ya yi addu'ar da ya saba a kullum. Kan kujera ya koma ya kwanta yana tunani, a cikin zuciyarsa yake magana. "A gaskiya ina mai tausayin wannan yarinyar, abin da ya bani tsoro game da ita. Ga dakta ya ce min tana da hawan jini.
To wani taimako ya dace da na bata? Gashi kuma yarinyar bata cikin jerin matar da nake so na aura. Hamid yana cikin tunani sai ga Minal ta shigo. Da sauri ya ɗago idon sai kalle ta a faɗa kamar ta faɗa kan kujera da yake cikin wasa kamar yadda ta saba ko da yaushe. Hamid ya ce, "Please Minal, yau ba na jin daɗi, ki bar ni na huta." "Yaya, what is wrong with you? I'm feeling sick and tired, please just go." Fuska ta ɓata ta kalle shi ta ce, "Yes yaya, I will go." Ta fita tana fushi saboda Minal tana son yayanta sosai. Shi kuwa ajiyar zuciya ya sauke ce, "Insha Allah sai na taimake ki Muhabbat, ko ta halin yaya, in Allah ya yarda." Washe gari Ina tana zaune ita da Baba Lami, tana gaya mata abun da ya faru jiya da daddare. Lami ta ce, "To ai wannan magana mai roba ta bari bace. Ai wajen boka za mu koma, saboda idan har muka bari wannan shegiyar yarinyar ta auri wannan yaro, shikenan kashinmu ya bushe Mairo." Kai Inna ta girgiza alamar gamsuwa da maganar ƙawarta ta ce, "To yanzu yaushe za mu koma wajensa?" "Ai ni ko yanzu in kin shirya mu tafi kawai." "A'a, mu bari sai gobe da safe, zai fi daɗin tafiya." "To shikenan." Duk maganar nan Muhabbat na jin su hankalinta ya tashi sosai, ta ce, "Na shiga uku, kada sai in nafa su kashe yaron mutane saboda ba sa da imani a ransu." Da sauri Muhabbat ta ƙarasa wajen su ta ce, "Inna, na gama, ina kayan tallar?" Munafika, yau tun yanzu za ki ɗauki tallar? To wallahi na ganki ke da wannan yaron sai na ci ubanki munafuka. Kina ji na ko? Kuskure kaɗan ai zan samu a dinga duba min. Muhabbat ta ce, "To inna." Muhabbat ta ɗauki tallar da sauri kamar za ta tashi sama. Ba inda ta tsaya sai inda su Hamid ke zauna. Tana zuwa ta same shi zaune da sauri ta karasa wajensa, jikinta har rawa yake, ta ce, "Don Allah malam mai taimako, ina so na yi magana da kai." Cikin mamaki ganin yadda jikinta ke rawa, Hamid ya ce, "Lafiya dai ko?" Take Muhabbat ta fashe da kuka. Da sauri Kamal ta so yana shirin kama ta. Hamid ya sha gabansa yana cewa, "What's that? Is it with you? She say she want to talk." Kamal ya ɗaure fuska ya ce, "Yes, what is your own?" Hamid ya tsaki ya ja hannunta ya sa a motarsa, shi ma ya shiga. Ita ko kuka take kamar ranta zai fita. Kamal ya ji haushi kamar ya mutu. Ba inda Hamid ya tsaya da Muhabbat sai wani katon waje inda mutane ke hutawa. Hamid ya buɗe mata mota ta fita. Sai yanzu Muhabbat ta buɗe idanta, tunda ta fara kuka bata buɗe su ba sai yanzu. Hamid ya nuna mata inda za ta zauna. Dukkaninsu suka zauna. A hankali Hamid ya kalle ta ya ce, "Please ƙanwata, me ke damun ki?" Muhabbat ta ƙara fashewa da kuka mai cin rai. A hankali Hamid ya matso kusa da ita ya kama hannunta ya ce, "Please ki daina kuka, ki faɗa min me ke damun ki." Muhabbat ta kifa kanta ta fara tana faɗin, "Na shiga uku, wallahi akwai matsala Hamid. Akwai matsala." Hamid ya ce, "Muhabbat, matsalar me ya faru?" Ya ɗago kanta yana kallonta. Majina ta ja ta ce, "Na ji inna tana faɗa ma Baba Lami wai za ta kai ka wajen boka. Kuma wallahi inna za ta iya yin komai don ta raba ka da duniya. Don Allah kar ka ƙara zuwa gidan mu, kaji?" Hamid ya yi murmushi ya ce, "Muhabbat kenan. Ai babu abin da inna ta isa ta yi min bayan wanda Allah zai yi min. Don haka ki kwantar da hankalinki, ina so yau ki bani labarin rayuwarki da ta inna. Kin ji ko?" Numfashi Muhabbat ta sauke ta matso ta matse kwalla ta ce, "Asalin labarina shine Malam Amadu shine ainihin sunan mahaifina. Ba wani mai kuɗi ba ne, yana dai kasuwancinsa, yana da mata mai suna Maryam, wato Inna Mairo kenan. Mahaifina yana da haƙuri Inna Mairo, yana haƙuri da Inna Mairo sosai. Gashi suna da matsalar haihuwa kusan shekarunsu 5 da aure, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Mahaifina ya damu ƙwarai da gaske. Haka mahaifiyar babana ta damu sosai, wata rana har ta zo ta samu inna kan matsalar, amma inna ta yi mata rashin kunya sosai. Mahaifina da ya ji maganar bai ji daɗi ba, amma ya yi haƙuri saboda ya san halin Inna Mairo kenan, ba ta ganin kowa da mutunci. Wata rana mahaifina ya je ƙauyensu, ranar ta yi masa daɗi saboda rana ce ya haɗu da mahaifiyata mai suna Fatima. Sun zo bikin wasu 'yan uwansu daga Cameroon. Mahaifiyata ba 'yar Najeriya ba ce, su Fulanin Cameroon ne. A nan ne mahaifina ya nemi auren mahaifiyata. Mahaifina ya sha wahala kafin ya samu auren mahaifiyata, sai da ya bi ta har Cameroon. 'Yan uwanta suka ce ba za su ba da auren 'yarsu ba. Sai da suka ga babu sarki sai Allah, domin kuwa mahaifiyata ta ce ba ta son kowa sai shi, sannan suka ba shi aurenta. Inna tunda ta ji labarin baba zai ƙara aure hankalinta ya tashi sosai, ba inda bata shiga ba don ganin an fasa auren, amma abun ya ci tara. Haka mahaifiyata ta zo gidan inna ta dame ta da wahala da bala'i.
Na yau daban, na gobe daban. Abinda Allah. Bayan aurensu da wata 3 Allah ya bata ciki. Tunda Inna ta ga cikin nan take ta Safa da Marwa wajen malamai da bokaye, har sai da Inna ta ga cikin nan ya fita kafin hankalinta ya kwanta. Ba a jima ba ta sake samun ciki, sai dai wannan salon ya canza, saboda bayan da Inna ba ta yi ba don ganin cikin ya fita, amma ya ƙi fita. Haka ta haƙura har Allah ya sauƙi mamana lafiya aka haife ni. Mahaifina tun da aka haife ni yake nuna mun so. Inna abun na bata haushi kamar za ta mutu, amma bayan da za ta yi. Idan mahaifina ya tafi kasuwa, mamana ta koma kamar baiwa wajen Inna. Inna duk wajen bokan da ta je dan a kashe mamana, sai bokan ya ce ba zai iya ba. Wata rana Lami ta zo ta ce mata ta samo wani boka, sabon boka. Suka shirya suka je wajen bokan. Tunda suka dawo gida, mamana bata ƙara gane kan babana ba. Ya biya tsane mu. Ana haka wata rana aka wayi gari ba mamana, ba dalilinta. Hankali na tashi sosai. Na je na samu babana, amma sai na ga ko a jikinsa. Tun daga ranar har yau ban san mamana, ban sake sanya mamana ido ba. Ban san a ina take ba. Kusan shekara 10 kenan, saboda wannan lokacin bana da wayo sosai. Bayan tafiyar mamana, kakata ta zo ta ɗauke ta, wato maman babana, amma Inna ta hana na yi kuka kamar ba gobe. Maganar da nake maka har yanzu uwan mamana, ‘yan uwan mamana ba su zo sun tambaya ina nake ba. Babbar matsala ta yanzu ita ce rashin ilimin da nake fama da shi. Ban san komi ba sai talla. To ka ji labari na. Hamidu ya ajiyan zuciya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama har yanzu ana samun irin waɗannan mata marasa imani a duniya." A hankali ya kalle ta, dama tun da ta fara bashi labari kanta a ƙasa tana kuka. Ya ce, "Muhabbat, please stop crying, relax, relax your mind, I will help you." Muhabbat ta ɗago kai tana faɗin, "Na'am, me kace?" "Muhabbat, I'm sorry. I am so familiar with English, sai ki haƙuri da ni. Yawwa, abin da nake so da ke Muhabbat, ki ƙara haƙuri, insha Allah zan taimake ki, kin ji ko?" Muhabbat ta zaro idanu a waje cikin fargaba. Hamidu ya murmushi wanda sai da ya bayyana kyakkyawan fuskarsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, na san abin da kike tsoro. Kada Inna ta yi min wani abu ko? To insha Allahu ba abin da zai faru da ni sai alkhairi, kin ji ko? Ki ɗauke ni a matsayin yayanki, uwa ɗaya uba ɗaya. Daga yau hawayenki za su tsaya insha Allahu. Sai ke ma kin ɗanɗani daɗin duniya kamar yadda sauran mutane ke ji." Cikin jin daɗin maganarsa Muhabbat ta ce, "To yaya, na gode, amma ina tsoron Allah. Ina tsoron Inna saboda bata da imani a ranta ko alama." Kar ki damu, ai duk abin da bata fi ƙarfin duk abin ta bata fi ƙarfin Allah ba. Yauwa, yanzu kin riƙe sunan garin da mamankin take a Kamarun? A wallahi dama kakata ta sani, kuma Allah ya yi mata rasuwa. Kawai sai ta sake fashewa da kuka. A hankali ya ɗaga kanta yana share mata hawaye idonta. "Please Muhabbat, stop crying, I promise you. Zan taimake ki ko da wani hali, in dai bai saba wa shari'ar musulunci ba. Kin ji ko? Zan taimaka miki hanyoyi daban-daban." Kai ta ɗaga masa ce, "To yau waƙan mata, to yanzu mu tafi na kai ki gida ko?" "A'a, zan tafi talla yanzu. Domin kuwa na mayar wa Inna tallar nan yau, sai na lahira ya fi ni jin daɗi." "Muhabba, don't worry, zan sayi kayan tallar, kin ji? Mu tafi." Ya kama mata hannu a hankali ta kalle shi ta ce, "Yaya na, mamana ta ce min ko a lokacin kafin ta tafi, ba kyau namiji ya taɓa matar da ba tasa ba." Murmushi Hamidu ya cikin jin daɗin magana ta ce, "Muhabbat kenan, kin manta yanzu ni yayanki ne, ai yaya yakan kama hannun ƙanwarsa. So don haka karki damu, ba abin da zan yi miki, my sweet sister." Ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga, shi ma ya shiga ya sa mata key. Sai da Hamid ya kusan zuwa unguwarsu sannan ya tsaya da motarsa ya ce, "To Muhabbat, zan bar ki a nan because ba na son na ja miki duka." "To yaya na, na gode," ta faɗi cikin jin daɗi. "To ga kuɗinki, sai ki je ki juye min kayan a mota, saboda na san in kika koma da su gida in an jima sai kin fito talla." "Haka ne fa, yauwa my sweet sister, kin gano kenan." Dariya suka yi kana suka yi ban kwana ta kama hanyar gida. Kamal ne zaune inda suka bar shi yana magana a cikin zuciyarsa ya ce, Hamid kenan, ai wallahi in ka san wata to wallahi baka san wata ba. Idan ma san Muhibbar kake to wallahi ka makaro, saboda na riga ka, sai na biya buƙata ta kafin in ma aure ta. In ma aurenta za ka yi sai ka je. I swear to my God, no one can stop me from what I want to do. Yana cikin magana ne a zuciyarsa sai ga Hamid ya dawo ya ce, Ya bokina? Kamar wani irin kallo ya yi masa na ko in kula. Dama in dai irin wannan kallo ne, to Kamal gidan ya zo. Hamid ya yatsa na fuska ya ce, "Ai banza, that's your problem." Kawai ya shige motarsa. Muhabbat tana komawa gida ta samu har ba Muhabbat tana komawa gida ta samu har Baba Lami ta tafi gida. Ta yi murna a zuciyarta saboda ta san in har Lami na gida to ta shiga uku. Kamal ne zaune inda suka bar shi yana magana a zuciyarsa ya ce, Hamid kenan. Ai wallahi in ka san wata to wallahi baka san wata ba. Idan ma son Muhibba kake to wallahi ka makaro, saboda ni na riga ka, sai na biya buƙata ta kafin ma aure ta. In ma aurenta za ka yi sai ka je can ka yi. I swear to my God, no one can stop me from what I want to do. Yana cikin maganar a zuciyarsa sai ga Hamid ya dawo ya ce, "Ya abokina?" Kamar wani irin kallo ya masa na ko in kula. Dama in dai irin wannan kallo ne to kamar gidan ya zo. Hamid ya tsini fuska ya ce, "Ai banza, that's your problem." Kawai ya shiga motarsa. Muhabbat tana koma gida ta samu har Baba Lami ta tafi gida. Ta yi murna zuciyarta saboda ta san in har Lami tana gida to fa ta shiga uku. Tana zuwa ta sallama, inna ko ta kalle ta, ta aje kayan talla ta ce, "Inna, ga kuɗin nan, yau na sayar da wuri." Munafuka. Yau ma har ya miki juyin ko? A inna, yau an samu kasuwa ne. Yarinya kenan. Ai na kusan kawo ƙarshen wannan wasan naku. Ba da jima ba. Ba ni kuɗi na, munafuka. Muhabbat jiki na rawa ta ba da kuɗin. A hankali ta ce, "Don Allah inna, in tafi Islamiya?" Inna ta yatsa fuska wanda sai da ya bayyana mummunan fuskar nata. Ta jawo kwalin sigari ta ɗauki ɗaya ta banka masa wuta, ta ja hayaki ta busar ta ce, "Ai sai ki tafi. Na san yau za su ci ubanki, munafuka. Dama abin da nake so kenan." Muhabbat ita dai juyawa ta yi ta nufi ɗakin da tsummo karanta ke ciki. Ta yi shirin Islamiyya, dama ba ta da wani nufin Islamiyya, haka take tafiya Islamiyya. Tana zuwa ta samu Malam Umar a tsaye, za ta wuce kira ta yace, "Muhabbat, zo nan. Me yana ki zuwa makaranta kwana biyu?" Ta yi shiru tana nare nare da ido. Magana ya ƙara yi mata. "Ina tambayar ki kin yi shiru kina jina?" Take kawai ta fashe da kuka. A hankali ya ƙara so kusa da ita ce, "Muhabbat, ya isa, na san matsalar ki. Ƙawayenki sun yi min bayanin komai. Akwai alƙawarin da na ɗaukar wa zuciyata, zan taimake ki ko ta halin ya insha Allah. Don haka Muhabbat, ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai ya zo ƙarshe. Amma ina so na tambaye ki kuma ki bani amsa yanzu." "To malam, Allah ya sa na sani. Allah ya sa na sani, ina jin ka." Sai da ya sauƙi numfashi kana ya ce, "Muhabbat, za ki aure na kuwa?" Muhabbat ta zaro ido ta ce, "Malam, aure fa kace?" "Eh, ko ba za ki aure ni ba?" Kai ta girgiza ta ce, "A'a malam, ai ka fi ƙarfi na. Dan Allah ka rufa mu asiri wallahi malam." Sai kawai ta fashe da kuka. Ta ƙarasa magana tana kuka. "Ina jin ki. Ki yi da maganar ki mana." Ina ta kasa magana sai kuka. "Ok to shikenan, na san abin da kike ma kuka. Ba kya so na ne. To ba matsala ba ce, tashi ki shiga ciki." A hankali ta ɗago kai ta ce, "A'a wallahi malam, ba haka ba ne." Katse ta yi da sauri ya ce, "Naji, je ki zauna, zan neme ki." Cikin sanyin jiki ta tashi ta shiga ta zauna. Tunda ta zauna take tunani, to dama yau saboda magana da Malam Umar zai yi mata ne. Allah ya sa inna tabbata ta zo Islamiya. Dama saboda maganar da malam zai mata ne Allah ya sa inna tabbata ta zo Islamiya kenan. A cikin zuciyarta kuwa cewa take, gaskiya ina son Malam Umar saboda na tabbata idan na aure Malam Umar na yi dacen miji, sai dai kash in dai inna na duniyar nan ba za ta bar ni na yi aure ba. Ai ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba. Wata kyakkyawar yarinya ta dafa ta, da alama ma baƙuwa ce a Islamiyya, ta ce, "Haba baiwar Allah, me yake faruwa kike kuka?" Sai yanzu ta gane kuka take, ta yi sauri ta ce, "Ba komai." "Haba yar uwa, dan Allah ki faɗa min mana." "Allah ba komai." "Ok to shikenan. Ni sunana Minal, baƙuwa ce ni a Islamiyyar nan, kefa?" "Sunana Muhabbat." "Wow, sweet name. So kin ga dama a Islamiyyar nan bana da ƙawa, yanzu ina son mu zama abokai, kin yarda?" Muhabbat ta ɗaga mata kai alamar eh. Suna cikin magana sai ga malam mai hadisi ya shigo, dan suka tsaya da maganar su.
Bayan ya gama musu aka tashe su, Minal ta ce, "To ni yanzu za zo ɗauka ta, kefa ina gidanku?" "Gidanmu ba nisa sosai, yanzu zan ƙarasa." "A'a, ki tsaya sai mu wuce da ke." "A'a wallahi na gode." "To shikenan, tunda ba kya so na haƙura." Muhabbat ta yi murmushi ta ce, "A'a wallahi ba haka ba ne, ina da sauri ne." Haka suka yi bankwana ta dawo gida. Inna ce ke ta ruwan bala'i, wai dan sun je wajen boka ya ce musu gaskiya aikin nan ya fi ƙarfinsa, saboda duk sanda ya aiki shaiɗanun aljanu don su yi ma Hamid mugun abu, sai su tarar yana addu'a sai dai su dawo. Inna ta ce, "Dama a duniya akwai aikin da ya gagari boka shiga boka tsiga." Lami ta ce, "Haba yar uwa, kwantar da hankalinki kamar kin yi baƙo ya mutu. Ai na samo mana mafita, akwai wani boka a Nijar. Bokan aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Sha yanzu magani yanzu. Ni ma wata ƙawata ce ta je wajensa, shine take bani labari." "Haba Lami, dama kin san da wannan bokan baki gaya min ba tun da." "To kai ki yi haƙuri, yanzu za mu bari gobe da safe sai mu tafi ko?" "Kai Lami, zifa nake kamar fa mu tafi yanzu, dan gaskiya zuwa goben nan yayi nisa." "A'a, mu bari da ke dai kan kawai sai goben, kin ji ko?" "To shikenan, ya na iya tunda dai ba ni ke da ikon zuwa can ɗin ba." To masu saurare, za mu dakata a nan. Yanzu ma mu haɗu a littafi na uku don jin yadda za ta kaya. Labarin matar mutum dai ba yawa yake da shi ba sosai.